Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Sannan kuma idan wannan bidiyo ya burge ku, sai ku danna mana alamar like tare da yin sharing domin sauran al'umma su amfana. Ku nisanci yin soyayya ko yin mu'amala da mata masu irin waɗannan halayen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyo. Da fatan dai kuna jin daɗin shirye-shiryenmu da muke gabatar muku a kullum. A yau a cikin wannan bidiyo za ku ji wasu ɗabi'u da mata suke aikatawa waɗanda ya kamata maza su ƙaurace wa irin waɗannan matan masu wannan halayyar. Wasu mazan suna yin soyayya da wasu matan waɗanda suke da wasu ɗabi'u marasa kyau, amma sai dai ba kowane namiji ne yake kallon hakan a matsayin matsala ba saboda irin son da yake yi mata. A nan ana mai baiwa maza shawara kafin su zurfafa a kan soyayyar da suke yi wa mace, yana da kyau su fara fahimtar halayenta domin hakan zai taimaka maka gane ɗabi'unta sun dace da kai ko kuma akasin hakan. Domin akwai wasu halaye marasa kyau da mata suke da shi wanda kuma hakan kan yi tasiri wajen rasa tarbiyya musamman ga 'ya'yan da za ta haifa maka a gaba. Shi ya sa a wannan bidiyo muka tattaro muku irin waɗannan ɗabi'u da wasu matan ke aikatawa domin ku sani kuma ku ƙaurace musu. Ga jerin ɗabi'un kamar haka. Na farko, mace mai yawan abokai maza. Matar da ta yadda da zama da abokai maza fiye da ƙawaye mata, ya kamata a guji irin waɗannan matan domin ba za su dace da aure ba, domin kuwa ba za ta iya baka kulawar da ta dace da kai ba. Irin waɗannan matan duk sanda kake tare da ita babu wani sabon abu da za ka zo mata da shi da zai burge ta ko kuma ya ja hankalinta, domin dama ta riga ta saba kuma ta san hakan daga wajen abokanta maza. Domin ko ka aure ta, to ka sani cewa fa ba za ta taɓa daina yin mu'amala da wannan abokan nata ba, domin ta riga ta saba da su, sun zama tamkar jini da tsoka, kuma komai nata, ɗabi'unta da halayenta duk sun sani, babu abin da take ɓoye musu, domin sun zama abokan shawararta. Don haka ka kula ka ƙaurace wa mace mai irin wannan ɗabi'a. Na biyu, mace mai roƙo. Akwai matan da za ka same su da yawan roƙo ga saurayinsu ko kuma abin ƙaunarsu, sun mayar da shi tamkar ubansu. Duk abin da ya taso mata sai ta ce kai ne za ka yi mata. Misali, idan za ta je anguwa sai ta yi maka waya ka turo mata da kuɗin mota, ko kuma idan tana son cin wani abun sai ta bugo maka waya ta ce ka siyo min, ka taho mata da shi. Ko kuma idan za a yi biki sai ta ce ka yi mata anko ko wani abu makamancin haka. Ita dai irin wannan macen a koda yaushe ba ta da wani abu sai roƙo. Don haka irin wannan matan masu kwaɗayi ba abokan rayuwa ba ne, domin kuwa a duk lokacin da ya kasance ba ka da hali to za su juya maka baya, su nuna tamkar ba ka taɓa yi musu wani abu a baya ba. Don haka idan ka san kana tare da budurwa mai irin wannan halayyar, to lallai ka ƙaurace mata domin ba abokiyar zama ba ce. Abu na uku, macen da ba ta girmama ka. Girmamawa yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da ake so daga wajen mace ta yi wa namiji, musamman wanda yake ƙaunarta. Don haka duk matar da ba ta baka darajar da ta dace da kai, bai kamata ta kasance a cikin rayuwarka ba. Mutum na gaske ya cancanci girmamawa. Don haka ka guji irin wannan macen da ba ta girmama ka.
A nan zan tsaya da bayani da wannan halayen da na ɗauko muku, saboda kada bidiyon ya yi tsayi. Amma a nan gaba insha Allahu zan tattaro muku ragowar bayanai a kan irin waɗannan halayen na wasu matan da bai kamata namijin ƙwarai ya kasance da su ba. Da fatan mata masu irin wannan halayen za su ji tsoron Allah su gyara halayensu su daina. Allah ya zaɓa wa kowa mace ta gari, su ma matan Allah ya ba su mazaje na gari, amin.